Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na 10. Ya zauna yana duban yadda ta yi filo da cinyar mami, ta ɗora hannu akan ruwan cikinta tana lasa mishi chocolate suna hira. Ya girgiza kai kawai na duban mami. Mami, kina son sangarta yarinyar nan, ban san dalili ba. Ta shafa kan Bintu tana murmushi. Sunan mu ɗaya, ba ni da kamar ta. Binta lumshe ido ta buɗe su akan Ma'aruf. Ya ji wannan kallon sai ya basar. Haka ne, sai ki taso mu tafi. Ta narke murya. Kai yaya, tun yanzu? Ganin gaban mami ne ya sanya shi mata murmushin dole. Au, to da kwana za mu yi? Mami ta sanya baki, haka Bintu ba don ta gaji da ganin mamanta ba, ta shirya suka tafi bayan da maman ta mata alƙawarin cewa za ta zo. A mota suna tafiya dube ta. Kina son mami. Ta numfasa da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Tana so na shi yasa. Kamar ya mata wata tambaya sai kuma ya share. Ya dube ta. Za ki mara zance ne ko kuma na miƙa ki gida? Tambayar ta zo mata iya wuya, shi ma ɗin ya faɗa ne don yana so ya ga yadda za ta yi. Kai ni gida. Ta faɗa a kusan kufule, bai ce uffan ba ya kaɗa kan motar zuwa hanyar gida. Tana ganin tamkar wasa yake yi, sai dai kuma ta gane lalle da gaske yake yi, dan a ƙofar gida ya faka motar game da danna mabuɗi ta gefensa. Dubansa ta yi, bai dube ta ɗin ba, sai dai murmushi da yake yi na mugunta. Ta buɗe a fusace ta fice. Sai da ya ga shigarta sannan ya dariya kaɗan ya ɗaga wa Audu mai gadi hannu. Ina zuwa yanzu. Daga haka ya bar layin. Wasa yake mata domin ko abin motsa baki yake son ya zai siyo musu. Binta a fusace ta ƙarasa ta buɗe ƙofa ta shiga. Ta kasa taɓuka komai. Ta shiga Safa da Marwa a falon bayan da ta yadda jakarta da mayafi da ɗankwali. Haka ta so rage kayan jikinta. Ina Ma'aruf ya ce? Wajen sauran kokensa a ko kuma Lawisa. Rabin tufa babu daɗi, ta shiga wani irin yanayi mai wuyar fassarwa. To me hakan yake nufi? Me zai dame ta dan Ma'aruf ya tafi zance? Ta zauna daga ita sai Ondis a fili kuma sai ta fara can. Ai ba wani abu a tsakanin, me zai dame ni? Ta kusan mintuna 3 ta kasa haƙuri, ta fito da wayarta a jaka ta lalubo nambarsa ta fara kira. Angry Bird shine abin da ta rubuta akan sunan Ma'aruf, haka ta danna kira. Lokacin yana hanyar gida ya ɗauko ya duba, bai san lokacin da ya dara ba ganin Binta ce. Bai ɗaga ba har ta yanke. Sai a lokacin Binta ta ji haushin kanta, ta ja tsaki game da tattara kayanta zuwa ɗaki. Haka kawai dan baya son ta kuma sai dinga wulaƙanta ta, kawai sai ta fara zubar da hawaye. To me zai dame ki wai? Wata zuciyar ta ƙara jefa mata wannan tambayar ta sanya ta share hawayenta gami da miƙewa. Wanka ma ba za ta yi ba, kawai sai ta buɗe kabot ɗinta ta ɗauko rigar bacci doguwa mai kauri sannan ta sanya. Rigar tana da top, sai dai bata bi ta kanta ba saboda haushi da wani irin mugun abu da bata san menene ba ya tokara wuyanta. Duk da 'yar yunwa da take ji, haka ta nemi makwanci. Babu yadda mami bata yi ba akan su tafi da abinci yaki, ashe dan ya shirya mata mugunta ne ya haka. Ta kwafa zuciya ta wani irin rauni. Yanzu yana can yana dariya a gaban budurwarsa. Hawaye ta ji ya silalo mata, ba zato kuma sai ta ji hon ɗin motarsa. Ta miƙe da sauri ta leƙa. Ganin da gaske shi ɗin ne yasa ta sauke ajiyar zuciya gami da goge fuskarta. Tana ji yana buga ƙofa sai da ta yi ɗan jim sannan ta miƙe ta fita da buɗe. Ya haɗe fuska gami da miƙo mata ledojin hannunsa. Abu daman kina jina kika share ni? Bata ce uffan ba, ta karɓi ledojin ta ajiye su za ta shige ɗaki. Ina za ki je? Na sallame ki ne? Ya faɗa yana dubanta, dole ta dawo ta zauna tana ɓata rai. Ɗakin sa ya shige, sai da ya gama abin da zai yi sannan ya dafa falon, har ta kai ƙololuwa wajen ɓacin rai. Zama yana ƙare mata kallo, lallai zai yi maganin ta tunda ba za ta daina tsokanin shi ba. Da complete da kofi. Ta tashi ta gaba, cikin sauri take tafiya a fusace wanda ya bashi damar ƙarewa halittar ta kallo. Murmushi kawai yayi, ya san hirar da ya ce mata zai je ne ya ɓata ranta. A ganin sa to ko hirar ya je me zai takura zuciyar ɗayan su. Bayan dawowarta ya umarce ta ta buɗe ledoji. Ta ciro kaza wacce aka naɗe ta a foil paper ta juye. Ta fito da yogurt ɗin da ke ciki da kuma lemu. Tana kammalawa ta juya za ta tafi, ji ta mutum ya fi ta. Ta ware idanu tana duban sa a tsorace, hakan ya ƙara fito da manyan idanuwanta masu kyau tana duban sa. Shi ɗin ma ita yake duba, zuciyarsa gaba ɗaya ta fara bugu da sauri da sauri. Ta soma kiciniyar zillewa babu dama, ya ɗago haɓarta cikin ƙaramar murya ya soma magana. Hey, ba dai kishi nake yi ba ko? Ba hana ki riƙa min shiga irin haka ba? Ta ji gabanta ya faɗi, sai dai kusancin nasu ya sa ba ta son cewa uffa. Gaba ɗaya ma jikinta rawa yake yi, abu ne da bai taɓa faruwa a gare ta ba, wai namiji ya riƙe ta irin haka. Da a ce anan abin ya tsaya sauƙinta ne, sai dai kuma bata yi aune ba, ta ji ya soma isar da saƙonninsa cikin mataunar abincinta.
Bintu ta rasa inda take, gaba ɗaya ta gama tsorata, jikinta kamar ana kaɗawa. To ba ita ɗin ba, shi kanshi bai tsira ba. Da ƙarfi ta fuska jikinta ta ja baya. Da gudu kuma ta yi ɗaki ta rufe shi gam. Shi kuma sama kujera ya zauna ya dafa kansa ya lumshe idanuwansa. Ya kwashi tsawon mintuna a haka kafin ya baya ya jingina da kujera. Wayyo Allah, wai me yake shirin faruwa ne? Very soft. Ya faɗa a ransa a lokacin da hancinsa ya ƙara shaƙo ƙamshin jan bakinta. Kai, Bintu ce fa. Wani sashe na zuciyarsa ya mishi tuni. Ya buɗe idanuwansa da su ma suka canza. Eh, Bintin ce, ai halali na ce. Ya ba kansa wannan amsar cike da jin ƙwarin gwiwa da kora kalmar da na sanin da wani sashe na zuciyarsa ke ƙoƙarin tursasa shi wajen yarda. Sai dai ba zai kashe kansa ba, ya shirya dama da borin kunya har ya samu abin da gangar jikinsa da ruhinsa suna so kuma suke kaiwa kasuwa. Dan me zai bari shi ya kusan yin galaba a kan shi har da cewa zai iya amincewa da buƙatar Lawisa na ta kai masa ziyara? A'a, shi ɗin fa bai kasance a cikin mazanata ba, don haka dole a yi ɗayan biyu. Gudanar da zaman lafiya tsakaninsa da matarsa ko kuma ya auri wacce za ta iya da buƙatunsa. Da ƙyar sai ta kan shi ya rufe wannan tashar. Zama ya so cin kazarsa hankali kwance. Sai da ya ci mai isassa sannan ya sha yogurt ɗin. Nan ya ɗora mata sauran a saman firij, sanin da ya cewar dole za ta buƙata. Daga haka ya ɗauki ruwa ya kashe fitilu ya faɗa ɗakinsa. A hankali ta zauna a ƙasa ta jingina da gado yayin da ta takura ƙafafunta da hannunta wuri ɗaya har a lokacin jikinta kyarma yake. Ta ƙara kai hannu ta share bakinta sai kuma ta fashe da kuka marar dalili. To ita kanta bata san abin da ya ja mata zubar hawayen ba. Ta san dai ta tsorata sosai da irin abin da ya wanzu a tsakaninsu. Can kuma sai ta miƙe ta koma kan gado gami da goge fuskarta. Lumshe ido ta yi tana mai da numfashi sannu sannu. Abin mamaki sai kuma ta tsinci kanta da yin wani irin murmushi. Yayi Ma'arufu ya haɗu shine kawai abin da ta ayyana a ranta. Abubuwa da yawa sun tsaya mata a rai a ɗan wannan riƙo da ya mata da isar da saƙo. Ban hana ki min shiga haka ba. Abin da ya faɗo ranta kenan, ta miƙe tsaye da saurinta ta nufi gaban madubi tana ƙarewa jikinta kallo. Riga kan babu laifi da a gidan mami take ta san ba za ta fita ta sanya ta ba, duk da cewa ita bata ga aibin rigar ba, amma babu laifi ta yi shara-shara. Ta ɗauki top ɗin ta ɗora a kai gami da zama a gefen gado ta riƙe cikinta. Nan take jin wani irin ƙugi da cikinta yake mata sakamakon yunwa da ta ji tana taso mata. Sai dai kuma ba ta jin za ta fita yana fala. Wai ban ce da jin kunyar Ma'aruf? Abin da ya bata mamaki kenan har ya sa ta murmusawa. Haka da zauna tana yin sake-sake a zuci, ta rasa yadda za ta fassara haƙiƙanin matsayin da ta ajiye Ma'aruf, ɗan uwa ne ko kuma miji. To ai ko tuni matsayin miji yake, ko da ta ƙi ko ta taso. Sai dai fa ba ta son shi, shine babbar hujjar da ta kafa wa kanta da take takama da shi. Ya za a yi ta mance munanan kalaman da ya akanta? A yana ita ɗin yarinya ce, babu abin da zai yi da ita, to ko zai yi nadamar furucinsa. Shiga ko English wears yanzu ta soma. Jikinta ne kuwa ta daina bari ya maimaita wannan abin da ya yi. Ta sauke ajiyar zuciya ta shiru tana jira ya bar falon. Ta jima zaune kafin ta ji motsinsa a wajen kicin, sai kuma can ta ji ya rufe ƙofarsa. Sai ta bari aka ɗan yi mintuna ta leƙo. Ganin duhu a falon ya tabbatar mata da lalle ya kwanta. Kunna fitilar da ta yi ne ta ware ido, babu ledojin a tsakar falo, hakan ya sanya ta nufar kicin. Dan ta ci karo da su a saman firij. Haka ta koma ɗakin ta rufe shi gam da makulli bayan da ta ɗauki dukkan abin da take buƙata. Washe gari ta kama Asabar, abin da ya sanya Binta jin babu daɗi, tana son gasa shi. Sai dai ta lura ta soma ɗan jin nauyinsa don abin da ya mata. Ashe dama da gaske ne da ta ji ana cewa ana samun wani sauyi a jiki idan har hakan ta faru a lokaci. Ita kam sai yanzu ta gaskata. Ba ta mantawa akwai sanda suke hira da Aisha akan ire-iren lamuran nan. Ta ɓalli rake tana tsotsa gami da lumshe idanuwa. Banza kawai. Zai ki tawa kan soyayya ya kashe ki. Gwara ma ki share ki kullum ki ta share ki kina jin daɗi abinki da wata soyayya. Bata manta amsar da Aisha ta bata a lokacin ba. Ba ki san menene ma'anar kalmar ba. Ki dai Allah ya sa wata ranki ji yanda. Bata manta yadda ta toshe mata baki ba kada ta yi mata mugun fata. Aisha ta fusge hannunta tana dariya kafin ta ce, "Wallahi akwai abin da idan aka miki ba za ki iya magana ba. Ki bakin ki ma mutuwa zai yi. Za ki fahimci shegen kuri ne kawai da ke." Dariya ta ci gaba da shan rakinta kawai. Binji ta numfasa ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa. Ba za ta bari ta saurin karaya ba. Lallai idan ta nuna miki sanyi da kuma nauyinsa da take ji zai fahimci yayi nasara a kanta. Har lokacin tana jin ɓacin ran zancen da ya ji. Har ta fito ta kammala komai bai fito daga ɗakinsa ba. Dama ba ta tsammanin haka ba tun da yau babu aiki. Ta koma ɗakinta ta yi wanka. Har ta ɗauko ƙananan kaya sai ta yi murmushi ta maida. Gaskiya a yau dai ba za ta iya sanyawa ba, amma hakan ba wai na nufin wai za ta daina ba ne. Ta sanya doguwar riga ta atamfa, hoda kawai ta shafa sai man leɓe. A falo tana zaune tana karyawa sai ganin shi da ya fito ko wanka bai yi ba, daga shi sai riga da wando na bacci.
Ya zauna saman kujera, bata ko kalle shi ba sai ma da ta haɗe fuska. Ido ya zuba mata, haka kawai sai ta burge shi yadda ta haɗe fuskar. Ya bi ɗan bakinta da kallo kawai. Shi kanshi a yanzu yake jin kunyarta, amma kasancewar shi namiji ya maze har da wani haɗe gira. Ina kwana? Ya gaishe ta da gatse. Sai kuma bata ji daɗin gaishe ta da yayi ba, ta gaishe shi. Ya amsa kafin ya bata umarnin ta haɗa mishi abin kari. Babu musu ta haɗa ta ajiye a gabansa. Da yana wani muzurai yana shan ti a dole kada yarinya ta ga fuskar raina shi. Ikon Allah. Har ta kammala ta miƙe, babu wata magana ta ƙara shiga tsakaninsu. Ya bi ta da kallo, shi sai gama a tamfar kamar ta fi mata kyau sosai. Ya kawar da wannan tunanin kamar yadda ya saba kaudarwa duk lokacin da ya taso masa. Haka suka ci hutun ƙarshen satin, kowannen suna ƙoƙarin nuna jarumtarsa a fuska, alamun babu komai a zuciya. Ranar Litinin tana zaune a falo bayan tara daga makaranta, shi kuma ya dawo daga aiki. Nake sanar da ita tafiya ta kama shi zuwa Lagos bisa wani aiki da aka tura shi ƙarƙashin branch ɗinsa na can. Ai a take sai ta soma washe haƙora. Ya zauna yana duban ta fuska a sake. O, wato murna ma kike yi. Ta rufe baki dalilin dariyar ta taso mata. A'a, ai idan daɗi ya maka yawa kuka kake yi. Ni baƙin ciki ne sanya ni darawa. Ya jinjina kai ya dubi gefe yana murmushi mai bayyanar da haƙora kafin ya dube ta. Ban san lokacin da rainin ki gare ni ya ƙara haka ba. Ya miƙe tsaye so mu tafiya hanyar ɗakinsa. Gobe zan wuce insha Allah, mun yi magana da mami, Aisha za ta zo ta yaki kwana. Wani irin ihun murna da saki wanda ya sanya shi juyawa da sauri ya kalle ta tun nare da fuskarta. To yaya, Allah ya kiyaye. Ya ɗan zuba mata ido sai kuma ya juya ya shige. Murna bata bata ta karasa abin da take yi ba, ai gara dan ya kaura daga gidan koya bata ta sha iska. Haba, kullum mutum ya dinga zama a gida, shi daga ofis sai gida sai ka ci wanda ba shi da abokai, ta ja ƙaramin tsaki. Shi ko mamaki ta bashi ganin take murna da tafiyarsa. Wani na nufin kenan mai ta damu da shi ba? Ya tunano a baya idan wata 'yar tafiya ta same shi yadda Ma'u take damuwa har ta dinga zubar da hawaye saboda rashin son tafiyar shi. Amma yau ga Binta a matsayin matarsa, ba ta jin koɗar dan zai yi tafiya. Jikinsa ya ɗan yi sanyi haka kawai sai bai ji daɗin yadda tunda bata damu da shi ba. Ya damu iyaka damuwa har sai da ya gaza jurewa a ranar da zai tafi ya dube ta. Me yasa baki baƙin ciki da tafiyata ba? Ta ji tambayar babu zato sai kuma ta yi murmushi. To akai ma za ka huta da ni, tunda ka ce ina matsawa rayuwarka kuma ka riga ka ce ni ba komai ka ɗauke ni ba ko? Ya rasa kuma bakin magana, ya watsa mata wani irin kallo mai nuni da jin haushin kalamanta, sannan ya sanya kai ya fice hannunsa da irin trolley ɗinsa. Ta dafa bango da hannunta tana bin sa da kallo gami da doka uban hamma. A hankali ta ce, Allah ya kai ka lafiya, bari ne bacci na har na gaji ba takura. Ta rufe ƙofa ta koma ciki a lokacin 7 da 'yan mintuna na safe, abin ya mata daɗi don ku bata da fifa. Zuwan Aisha gidan ya musu daɗi, haka za su zauna su ta hirar duniya idan ba makaranta. A ƙoƙarin Bintu bai wuce koyaushe ta nuna wa Aisha lafiya lau suke da mijinta ba. Har takan ɗauki waya ta kira shi, sai dai wayar ta gama ringin ɗinta baya ko kallonta. Sai ta wayance ta zuba zance don ta burge Aisha. Satin sa da tafiya amma ko tas bai taɓa mata da zummar gaisuwa ba. A yanzu kuwa ta daina samun sa, sai dai ta ji Aisha ta ce ya kira ta ko kuma ya kira mami. Jikinta ya sanyi haka kawai ta tsinci kanta ta shiga damuwa. Ko dai farcin da ta yi wa yaya Ma'aruf haushi ya ji. Ashe zai iya damuwa don ta nuna bata damu da shi ba? Ta kai dubanta ga Aisha wacce ke kwance rigingine a saman gado tana amsa wayan masoyinta Ashir. Sai wani narke murya take yi da murmushi. Daga inda take tana zuba wayar ta ido, amma kuma kunnuwanta suna ga Aisha tana sauraron ta. Kawai sai ta ji abin ya burge ta, ina ma ita da yaya Ma'aruf za su dawo haka. Sai ta ji nauyi kada dai ta kamu da san Ma'aruf ne. Ta girgiza kai, ko kusa ba ta fahimta abin da ake yi a group ɗin nasu na WhatsApp. Sai ta tsinci kanta da komawa contact ta lalubo namban Ma'aruf. Har lokacin wannan hoton ne aka yi bai canza ba. Ta buɗo tana dubawa, a hankali take jin wani abu na yawo a zuciya da gangar jikinta. Ta nisa a cikin kallon sai ta ji Aisha ta mako mata filo. To yar is, me yake yi kika wani nutsu? Bintiya ba ta jin wasa, ta ajiye wayar ta da kusa da Aisha ta zauna. Tashi ki bani wasu amsoshi don Allah. Aisha ta miƙe zaune ganin Binta da gaske take ba wasa. Ina sauraron ki. Binta muskuta tana fuskantar ta. Ya mutum zai gane ya faɗa tarkon so? Me Aisha za ta yi banda dariya, ta ɗaga hannu sama. Allah na gode maka da ka bani tsawon rai har na ga wannan rana, tabɗi. Ta girgiza kai kaɗan tana haɗe rai cikin kauda ‘yar kunya ta ce, Malama, bana son haka, idan ba za ki bani amsa ba ki bar yi min dariya. Ganin Aisha bata niyyar denawa ya sanya ta ɗaukar wayar ta a fusace ta shige ɗaki. Kan gado ta faɗa tana murmushi. Dama ta san hakan za ta iya faruwa tunda ta riga da ta gama cika baki a baya. Tana jin lokacin da Aisha ta shigo gami da zama a gefenta ta haɗa rai.
Aisha ta gintse dariyarta ta soma magana, duk da kuwa cewa Bintin ta juya mata baya. Idan ka soma son mutum, za ka tsinci kanka cikin yawan tunaninsa, haka kuma da zarar ka gan shi kun har ido, za ka ji kamar wasu kibiyoyi ke giftowa daga idonsa suna dawowa cikin naka idon, wanda za su haddasa maka wata irin kasala har ka kasa jure kallon da kake yi ka ɗauke idonka. Komai na mutum zai riƙa burge ka, ko muryar mutum ka je sai ka ji wani irin sanyi na daɗi. Babban abin da ke tabbatarwa ka kamu da soyayya kuwa shine kishi. Nan duniya za ka ji baka ƙaunar abokin takara a zuciyarsa. Ba kuma ka ƙaunar ka ga wani ya raɓi shi da sunan so. Ko yaya kaga ya sakarwa wani fuska ya kula da shi fiye da yadda yake kula da kai, sai ka ji tsananin tashin hankali sosai da damuwa da baƙin ciki a zuciyarka. Matuƙar kina jin waɗannan abubuwan da na lissafa, to shakka babu you are in love. Bin ta buɗe limsassun idanuwanta tana duban fuskar gadonta, ta ji gabanta yana buga da sauri da sauri. Ta kamu da son Ma'aruf yanzu? Kenan dukkan abin da take ji a kansa dama soyayya ce? Kenan alamomin da nake ji akan ya Ma'aruf suna nuna da cewa ina son sa? Ba ta san sanda ta watso wa Aisha tambayar ba. Aisha ta rasa inda za ta tsoma ranta dan daɗi. Ta jima da gane babu abin da ke shiga tsakaninsu, kawai dai ta bata ne a da take so. Idan har kina jin waɗannan abubuwan da na lissafa a kansa, to lallai kin faɗa cikin matsananciyar soyayyarsa. Sai kuma ta ji wata irin kunyar Aisha, lura da haka ne sa Aisha miƙewa ta fita da zama ɗora musu girki. Ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe zaune. Ina son ya Ma'aruf. Shi ne abin da ta furta a cikin siririyar muryarta. Ina son ki Fatima Bintu. Cewar Ma'aruf kenan a yayin da yake kwance a cikin kujera, idanuwansa a lumshe yana tunanin Bintu wanda ya zama mishi jiki tun da ya je Lagos. Gaba ɗaya kewata ta dame shi, bai san ya damu da yarinya ba sai bayan da ya nisanta kanshi da ita. Yana fushi da ita ne akan nuna halin ko in kula da tafiyar shi da ta yi. Wato dai bata damu da shi ba. A rayuwar shi yana so ya ga an damu da shi. Sai ya kai zuciyar shi ne sai yake kin ɗaukar kiranta. Lalle shi yana so ya tilasta wa ransa ne ya fidda ta. Yana so ya bar tunanin duk wani abu da ya shafe ta. Yana so ya rikice ta a ransa, wannan yasa yanke shawarar wata ɗayan da ogansa ya ce a can ba tare da ya zo ko da sau ɗaya hutun ƙarshen sati Kano ba. Sanin da idan ma ya zo babu wani abu da zai samu a wajenta, shi yasa yanke wannan hukuncin. Ya numfasa ya miƙe zaune, kalmar nan ta so bai yi zaton zai ƙara furta ta ba balantana ya ji a ransa. Sai gashi zuwa yanzu ya gama tabbatarwa da kansa ya faɗa dumu-dumu cikin kogin son matarsa kuma ‘yar uwarsa, wato abokiyar faɗansa Bintu. Sai kuma ya murmushi sai da ya tunano irin rashin jituwarsu tun farkon zuwanta gidansa har zuwa girmanta. Rufa'i ya danna wa kira ya sanar da shi cewar wata ɗaya zai yi, idan haka ya ɗauki su Aisha ya maida su gaban mami. Dama ya riga kira Abba ya shaida mishi. Yau Bintu gajeren sako, babu wani abu na jan hankali a ciki, ya dai shaida musu haɗa kayan su Rufa'i zai zo ya tafi da su gidan mami. Ta ka sake tana duban saƙon a lokacin suna tare da Aisha tana ƙara koyar da ita yadda za ta shawo kansa. Ta sanarwa da Aisha kafin su soma shiri. Ranta duk sai ya babu daɗi jin zai yi wata ɗaya a garin da ko addini ba su damu da shi sosai ba. Haka suka kammala shiri suka nufi gidan mami. Sai dai tana ganin mami ta mance da batunsa ta hau murna. Ganin yadda ta ɗan rame ya sa mami ta yi zaton ko ciki ne da ita, dan ta shiga nan nan da ita. Ita da Aisha kawai sai suka yi murmushi. A wannan wata ɗayan wanda aka ci sati 3 kenan da Bintu ta a gidan mami, ta yi shi ne cikin kwanciyar hankali. Duk da kuwa da cewar babu wata ma'amala ta arziki da ke shiga tsakaninta da ya Ma'aruf face gaisuwa da take miƙa mishi ta WhatsApp. Shi ma wani sa'in za a nuna mata ya ji kuma ya gani amma babu amsa. Sai ta ci sa'a ne yake amsa mata, daga amsa gaisuwa kuma babu abin da yake ƙara cewa. Tun tana yi har ta soma gajiya, wani sa'in sai ta watsar. Shi kuwa ya ɗauki hakan ne kawai a matsayin rainin hankali tun da gwana ce wajen haka. Ganin yana neman cutuwa sosai kan buƙatarsa, ya sanya shi farlanta wa kansa azumin Litinin da Alhamis. Haka kuma yawaita wa kansa ɗauke hankalinsa da wani abu da ba zai riƙa jawo motsuwarta ba. Sai dai iyakar dauriya kawai yake yi, akwai sanda Lawisa ta so ta ci galaba a kansa, suka yi doguwar hira a waya mai taɓa rai sosai. A ƙarshe suka yanke za ta kawo mishi ziyara har Lagos. Ko da zuwanta sun soma gudanar da abubuwa, tun kafin lamura su ɓaci ya dawo nutsuwarsa, inda wata kyakkyawar zuciya ta mishi tuni da ba matarka ba ce. Da sauri ya fuske ta daga jikinsa ya miƙe tsaye cikin kiran inna lillahi. Nan da ya faɗa ban ɗaki ya wanke jikinsa. Na ya tarar da ita tana hawaye, bai bi ta kanta ba, na ya kama hanyar fita, ya kuma tsaya ba tare da ya juyo ba cikin kakkausar murya ya ce, "Ki hanzarin barin gidan nan tun kafin na dawo." Yana shirin ficewa ya ji tarin goma shi ta baya. Ya rantsa ido kafin ya juyo ya ture ta. "Kar ki ƙara kusanto ni, ki rabu da ni Lawisa, please daga yau ki fita hanyata." Hannunsa ta riƙe a gigice, "Ba zan fita ba. Ka taimaki rayuwata Ma'aruf, kada ka bar ni. Ki ƙyale ni, ki ƙyale ni na ce. Kafin na dawo ki tattara duk abin da kika san mallakin ki ne ki bar gidan nan." Ya faɗa a tsawace kafin ya sa kai ya fice. Ranta ya ɓaci sosai da wannan wulaƙancin da ya mata, ita ko shine a wata maza ba za ta ƙara kallon sa ba.
Ta ɗauki wata ta kira ɗaya daga cikin mutanen ta na Lagos, ta kwatancen inda take. A take ku alhajin ta ya sa direba ya zo ya ɗauke ta, ko wanka ba ta yi ba, ta shirya ta bar gidan. Maruf bai jima sosai ba ya dawo. Ya ji daɗin rashin ganin ta a gidan, ya zauna ya riƙe kai. Idanunsa sun yi ja kuma sun kumbura a dalilin kukan da ya ci, yau gashi ya kusa tafka kuskuren da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. A gefe kuma ga soyayya da ke azabtar da shi, ya ja haushin yadda ta bar turo mishi saƙon gaisuwa, ko dan baya kula ta ne? Bar san cewa yana jin daɗin hakan ba? A jiya zuciya ya saki, fatan sai kammala aikin da ya je a wacce za a yi idan ba zai zauna ya cutu ba. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.